طيبوا أفواهكم بالصلاة على محمد وآل محمد.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. Mai tambaya yana tambaya kamar haka, yana cewa: لو عمل المكلف فترة من الزمان دون الرجوع للمرجع التقليد، حيث كان يبنى أعماله على سؤال الناس عن الأحكام ما يواجهه من مسائل مبتلات، ويأخذ الجواب منهم بناء على آراء مراجع تقليدهم. Da a ce mutum zai mukallafi zai yi aiki ya ɗauki tsawon lokaci na zamani yana wannan aiki ɗin ba tare da ya koma zuwa ga marja'in wanda ya kamata ya masa taƙalidi ba, shi da kansa baya taƙalidi da wani marja'i ayyananne, ta yadda zai zama na cewar ayyukan da ya aikata ga baki ɗaya yana la'akari da su ne ko yana gina su ne ta hanyar tambayar mutane an ahkam, dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a, ma yuwajihu min masail mubtalat, na daga abubuwan da suka fuskanto da shi na daga matsaloli wanda yake dole za a afku cikinsa, zai afku cikin waɗannan matsalolin na yau da kullum ne. Wa ya'khudhul jawabu minhum, sannan yana karɓan amsoshin waɗannan tambayoyin na matsalolin da suka bujuro mishi daga wajensu, bana'an ala ara'i maraji'u taqlidihim aw taqlidihum. Yana gina hakan ne, ya ɗaukan hakan a matsayin ra'ayin mujtahidan da su waɗannan mutanen suke musu taƙlidi. Duk sanda wata matsala ta bujiro mishi wacce bai santa ba, sai ya tafi zuwa ga wani, sai ya tambaye shi menene hukuncin abu kaza. Shi wannan ɗin sai ya ce masa hukuncin shine kaza. Ya gaya masa ne bisa fatawar shi mujtahidin da yake taƙalidi, shi kuma sai ya je sai ya aiki da wannan abu. Sanda wani abu ya ƙara bujiro masa wani karan, sai ƙara zuwa gurin wani shi ma daban, sai ƙara tambaya, wala Allah shi ma wannan taƙalidin da yake yana taƙalidi da wani marja'i ne daban, shi ma sai ba shi amsa daidai da fatawar marja'in da yake ma taƙalidi, sai shi kuma sai ya je aiki da wannan abin da ya samu. To menene hukuncin shi wannan bawan Allah ɗin akan haka? Su'al, ga tambayar yadda take. A nan shine za ku ji tambayar insha Allah. Ba'da an qallada dhalika al-shakhs marja'u yutma'inna ilayhi, hal yahkum bi sihhati a'malihi as-sabiqa? Bayan shi wannan bawan Allah da ya kasance a duk lokacin da wata matsala ta bujuro mishi sai ya tafi zuwa ga mutane ya tambaye su hukuncin matsala ɗin da yadda zai mu'amala da wannan yanayin da ya shiga wanda shi bai san shi ba, sai su gaya masa. To sai bayan wani lokaci kuma sai kasance yanzu ya kasance shi yana taƙalidi da wani marja'i ne, yanzu ya zama yana taƙalidi, ya gano hukuncin taƙalidi wajibi ne, ya gano duk wanda ya aiki ba tare da taƙalidin marja'i ba aikin shi ɓatacce ne, sai ya gano haka, sai kuma ya zaɓi ɗaya daga cikin maraji'ai wanda yake da alamiya, sai ya fara taƙalidi da shi. To shin wannan aikin da ya gudanar, ibadodin shi da sauran mu'amalolin shi, shin wanda suka gabata sun inganta ko ba su inganta ba? Wa fi halati adami sihhatiha, to idan ya zama na cewar kuma an shiga yanayin da wannan ayyukan da ya aikata Ba su inganta ba. In ya zama ba su zama sun inganta ba, yanzu mu ɗauka cewar ba su inganta ba. Mal a'malul lati yajibu alaihi i'adatiha? To a cikin wani ayyuka ne kamata ya zama da cewar ya maimaita, ya sake yin su? In an gina akan cewar ibadodin da ya gudanar da sauran abubuwan da duk ya yi ba su inganta ba, to wanne daga ciki zai dawo da shi ya sake maimaita ya yi shi a bisa ra'ayin wannan mujtahidin marja'in da yake matakalidi a yanzu? Wanne ne kuma ya kamata ya bari ba tare da ya sake ba? Ga amsa: Law kanat a'maluhu mawafaqatun lil waqi' aw mawafaqatun lil mujtahid alladhi yulzamu taqlidihi sahhat a'maluhu. To amsar, idan har ayyukan da ya aikata, ayyukan da ya gudanar sun yi daidai da daidai, daidai ne da daidai, ba su kauce mawaƙi ba, kuma ko ba su kauce wa fatawar mujtahidin da ya ce shi zai mata kalidi ba. Ma'ana menene ba su kauce mawaƙi ba? Bai saba ma ra'ayin waɗannan mutanen da suka bashi, su ma kuma ba su saba da ra'ayin mujtahidin da shi kuma suke mata kalidi ba. To in dai bai saba wancan ba, to aikinsa ya yi. Ko kuma ya saba da ra'ayin waɗannan mutanen da ya tambaye su, ya ce ne Malam Musa, menene hukuncin kaza? Sai Malam Musa ya ce masa kaza ne. Shi kuma da ya tashi sai ya aikata akasin aikin Malam Musa da ya gaya masa. Shi kuma Malam Musa ya gaya masa daidai da abin da marja'in da shi Malam Musa yake mata kalidi misali. To kaga ya saba da waƙe. To wannan in ya zama ya saba mawaƙi, kuma sai ya zama na cewa marja'in da yanzu kuma ya zo yake mataƙalidi, shi kuma abin da ya aikata a bayan ya yi daidai da abin da shi marja'in san ya tafi a kai. Fallahi alhamdu. To a nan aikinsa sun inganta. In bai saba ma fatawar waɗancan ba, ko kuma ya saba wa fatawar waɗancan kuma ya daidai da fatawar marja'in da yanzu shi yake mataƙalidi. Amsa tambaya. Tambaya ta gaba shine: shaksun qama bi taqlidi ahadil maraji'il jami'ain lishara'id. Bawan Allah ne da ya tashi, wani mutum ya tashi ya nufi zai yi taƙalidi da ɗaya daga cikin mujtahidai guda biyu, wanda dukansu sun tattara sharuɗa kuma suna da alamiya, wala'alla ma sun yi tasawi a ilimi da alamiya ɗin. Walakin abahu la yarda bi dhalik, fama hukumuhu? Sai zama da baban shi, mahaifin shi, bai amince mishi taƙlidi da ɗaya ma daga cikin waɗannan maraji'an ba. To menene hukuncin shi wannan mutumin? Amsa kamar haka shine: at-taqlidu min mujtahid jami'un lishara'id yakunu hasbi mustawihati fi tariqati shar'iyyati wala yatawaqqafu ala qubul al-ab wa nahwihi. Al'amari na taƙalidin mujtahidi wanda ya tattara dukkanin sharuɗa, to al'amari ne da ya kasance ta hanyar binciken shari'a, ta hanyar abin da shari'a ta tabbatar. Abin da shari'a, idan kai bincike ta hanyoyin da shari'a ta baka dama, ka yi bincike wannan marja'in shine a alamu kuma ya tattara dukkanin sharuɗa, to fa baka buƙatar izinin wani. Wala ya tawaqqafu ala qubulil ab wa nahwi, baya zama cewar dole sai babanka ya baka izini kafin kai taƙalidi da wannan marja'in ko kuma wani babanka. To ma'ana al'amarin taƙalidi da marja'i ba sai mahaifinka ko wani shi ya ce maka yi taƙalidi ba da wani. Kawai in dai ka yi bincike ka tabbatar da alamiya ɗin marja'in Adalarsa da dukkanin shara'id, shurut na marja'iyya, ya tattara dukkanin sharuɗa, to baka buƙatar wani ya baka dama wajen yi mashi taƙlidi. Tambaya ta gaba: iza tasawiyal marja'an fil a'lamiyyati fa hal yajuzu tab'id? To yanzu sai zaman cewar maraji'ai guda biyu, tambayar, sun yi tasawi, sun yi daidaito a alamiya, a alamiyar su daidai ne, kowannensu a'lam ne. To shin ya inganta ka raba ƙafa, ka ɗauka daga wannan, ka ɗauka daga wannan, ka ɗauka daga wannan, a wannan hukunce-hukuncen nan na wane za ka ɗauka, ɓangaren nan na wane za ka ɗauka, sai ka raba ƙafa, ya zama ka ɗauka a wannan, ka ɗauka a wannan, ya inganta kai haka? التبعيد في التساويين من حيث العلم جائز. Raba kafa, rarraba, ka kasa wannan marja'in kana taƙalidi da shi a ɓangare kaza, wannan marja'in kana taƙalidi da shi a ɓangare kaza, dukkansu kuma suna da alamiya guda ɗaya, sun yi daidaito, to ya inganta a ɓangaren ilimi. Sai tambaya ta gaba: في حالة التعذر الوصول إلى المجتهد الأعلام بسبب تعارض الشهادة أصحاب الخبرة، فهل يجوز تقليد أي من المجتهدين الذي يتوقع أن تكون له الأعلمية؟ To, a yanzu ana wani yanayi da mutum ba zai iya kaiwa zuwa ga mujtahidi wanda yake yana da alamiya ba. Akwai wahalan gaske. Misali, mutum yana cikin wani yanayi na ya kai zuwa ga mujtahidi jami'ul shara'i kuma wanda yake ɗauke da alamiya, wahala ne, saboda shaidu sun yi karo. Wannan ya ce marja'i A shi ke da alamiya, wannan ya ce marja'i B shi ke da alamiya, wannan ya ce marja'i C shi ke da alamiya, kuma wanda suke ba da waɗannan shaidun ahlul kibra, ba sauran mutanen gari ba. A ahlul kibra, ɗaliban hauza, mujtahidai wanda suka yi bahasul kharij, wanda suka kai matsayin ahlul kibra, ɗalibai ne na hauza, renon hauza ne, sun kai wani mataki, sun san inda maraji'an suna, marja'i yana cire fatawa, sun san ga ƙa'idodin da ya bi ya cire wacce fatawa. Duk wasu soko da lungu da marja'i yake bi ya tsinco, ya tsinkayo fatawa, sun san hanyoyin da ya bi. Suna da ido a dukkanin ƙofofin ijtihadi, ba sauran mutanen gari ba ko sauran ɗaliban hauza na ƙasa ƙasa, a'a, wanda suke ahlul kibra. Sai shaidun da suka ba da a cikin waɗannan ahlul kibra ɗin sai suke ta'arud, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane, sai aka samu saɓani. To yanzu shin ya inganta kawai mutumin nan ya yi taƙalidi ga wanda yake ganin cewar zai fi tabbatuwa, shine yake da a'lam? Aljawab: na'am, fi hadhihi surat yajuz. A wannan yanayi ɗin ya inganta sai kai taƙalidi da kowanne a cikinsu, duk da an samu saɓani na masu ba da shaidar alamiya daga cikin ahlul kibra, an samu ta'arud, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane, ka gagara bambance wanne ne yake da alamiya a ciki ta hanyar shaidu na ahlul kibra. Za mu dakata a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.